In ka bari ni kulle ido na kana ciki, wallahi akwai matsala.
Kamar ya?
Kai.
Eh? Dan Allah dan Annabi, ni ko kalamai ki min guda ɗaya wani wanda zai sa dan ji daɗi a raina. Kin san shi masoyi kamar majinyaci yake. Wallahi tallahi in dai ba a mai wannan kalaman da zaki min, shi zai irin dinga warkar min da ciwon da ke cikin zuciyata.
Lalle ko ya daɗe bai kashe ka ba.
Eh?
Wallahi ya daɗe bai kashe ka ba don ba a samu.
Wai ke wace irin zuciya ke da shi kamar zuciyar dutse, haba dan Allah.
Kai, lalurar ga na ga baka iya ta fa. To tunda baka iya ta fa, ka ce ka bi fa daidai kai yawa, ni fa ban iya ga baka soyayya ba fa.
Lalura?
Ban wallahi iya baka soyayya ga taku ta gayu babu ko sisi ba, babu abin kai gida.
Shi yasa ai yau na ya takanar na zo miki da Eldorado, wannan shaharar turaren nan.
Muna na wanga.
Turare ne.
Wanga abu.
Eh mana.
Nawa na ka ɗauko to?
Na yayana ne. Eh, yana fesa 70,000 ya siye shi, wallahi na ɗauko shi saboda kawai faranta miki rai.
Riƙa. Riƙa walla ko in wurgar da shi. Ni zan yi da wanga turare ma an sha hahiye da rabi ka to ka kawo min turare. Kai, tsaya in faɗa ma, in ce ka kawo min shawarma da pizza, ka tafi ka min wani sauran kingin turaren mutane. Mai turare ya aji abi ne ka ɗauko. Bari in faɗa ma wata magana guda. Lalurar ga in baka iya ta, don Allah mu yi haƙuri da juna. Don ni ban iya soyayya ga taku ta kuka ba ta gayoyin zamanin yanzu babu komi. Ba ku sai ku to ku ɓata ma mutum lokaci, ba ku iya biya mai buƙata.
Yanzu wani 'yan kalamai ne bana miki dan Allah? Yanzu menene bana miki? Yanzu ki ce wai bana iya biya miki buƙata?
To tsaya.
Komai zan iya akan ki wallahi.
Tsaya. Haka kace?
Eh.
Dama na tara wanki.
Eh?
To inda an ka gama sallah ban yi wanki ba, har yanzu wanki yana nan na tara. Ya hi ƙarfi na. Yanzu don haka tuɓe. In hiddo maka su ka wanke su ta ƙas. In kana son mu daidaita, in ba haka nan ba, ka gaggauta ina ka da naka ka haɗa ka bar ƙofar gidan ka tun kafin ranka ya ɓaci.
To ba matsala, wanki ko?
Kuma su fita haddasa wanda suke zan haɗo ma. In baka wanke ba kuma za ka san saura.
Ba matsala, kwaso su.
Hankali.
Wai dama da gaske yake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a zaune zan yi wankin ba.
Ga wankin nan, fara. Fara mana, a'a. Ka fara, ba wanki gashi nan na kawo maka ba, fara. Ka tsaye kana wani kayan sandan dan saman kai. Fara. Ni na ga kana yin wani wanki a hankali a hankali kamar wasu kaya masu wani wari ko wani mugun abu.
Ke dai ba wanki kika sa ni ba zan yi.
To ka yi wanki mai kyau.
To.
Yanzu saboda tsaba walakanci in kama wanki ka jike su da ruwa sannan ka ce min baka yin wanki, mi a dalilin ka, mi a hujjarka?
To boyi boyi ne ni ko ɗan dako ne ni, saurayi da ni, gaye da ni, kamata ki ce miki wanki?
A to soyayya ka ce kana yi.
To soyayya ai ba bauta na ce zan yi miki ba, soyayya na ce zan.
A'a, bauta kan duk wanda ka san wani sai yawa wani bauta, ko ba haka ba? Dan haka kai wankin ka in kana son zaman lafiya.
Su fa mata duk a wautarsu suna tunanin cewa mijin Nobel da gaske ne. Sai ka ga mace ta ci wanka, ta yi kwas-kwas, ta je bakin GRA ta zauna. Tana jiran kyakkyawa fari dogo mai ƙirjin zaki ya zo ya faka a zankaɗeɗiyar mota, ya tambaye ta me ke damunta, ta ce a gidansu ne aka musguna mata. Sai ya ɗauke ta ya kai ta ƙaton family house ɗinsu. Sannan a mata tarba mai kyau, a bata ƙaton ɗaki ita kaɗai. Ta shiga shawa ta yi wanka, ya kawo mata kaji da ice cream da lemuka kala-kala. Daga nan kuma in zai koma Switzerland ya tafi da ita. Sai su je can su yi aure, daga nan su yi honeymoon su sami yara.
To, ki buɗe idonki da kyau. Masu neman, masu jiran.